Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Kishiya Ne, babi na uku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ɗan bata baya, muryarta kawai ya ji, bai riga da ya ganta ba. Saɓanin Hauwa'u da take fuskantar inda Zara take tahowa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A hankali ya juyo zuwa inda take, a kan fuskarta idanuwansa suka sauka. Zara kuwa na ganin shi ne ta yi saurin sunkuyar da kanta. Ita ta ɗauka masu siyan waina ne, amma sai ta ga mutumin da bata yi tsammani ba. Mutumin da har abada ba za ta taɓa manta karamcinsa gare su ba. Mutumin da ya taimaka musu a lokacin da suke ƙololuwar neman taimako. Shi yasa yana juyowa ta ji nauyinsa. Shi kuwa gani yayi kamar an ƙara mata kyau. Gani yayi ta canja masa, gani yayi ta wuce yadda yake ta tunano fuskarta da ya gani a waccan ranar. Ina wuni? Muryarta ta katse masa tunani. Tsabar kyan da take da shi, duk kyan nata ba shi ne abin da ya ɗarsa masa son ta ba a cikin ransa. A'a, tarbiyya da kawaicinta, girmama na gaba, sannan uwa uba haƙuri, wanda ya fuskanci hakan a ranar da ya ɓarar mata da doya da ta kasa ce masa ko uffam. Lafiya ƙalau, 'yan makaranta an dawo? Cewar Mashkur cikin zumuɗi. Ya ta amsa masa har lokacin kan nata a sunkuye. Am, ki duba min ko Amma ta fito mu gaisa, ya ce har lokacin idanuwansa a kanta. Na ji ƙaran buɗe ƙofar bayin, bari na faɗa mata, Hauwa'u ta ce tana juyawa cikin gida. Zan wuce, ta ce a hankali, da yake Mashkur a saitin hanya yake kuma zauren ba wani girma ne da shi ba. To, to, bismillah, Mashkur ya faɗa yana matsawa gefe, yana kuma ji a ransa cewa ina ma kar ta daina magana, ina ma ta dinga zance kamar ta yi shiru, ina ma ta dinga zance kar ta yi shiru don ya dinga sauraron muryarta, yana jin daɗi da wani shauƙi a zuciyarsa. Ai kuwa haka ta zo ta gifta shi ta wuce, shi kuma yana bin ta da ido kamar dai an ce wannan ne gani na ƙarshe da zai mata a duniya. Haka ya koma ya jingina da jikin katanga, yana mai lumshe idanuwansa, tare da horo iska mai ɗan zafi daga cikin bakinsa. Yana a haka ya ƙara jiyo muryarta a dodon kunnensa. Ammi ta ce ka shigo daga ciki. Idanu ya buɗe da sauri don tunaninsa gizo ne take masa, amma ganin ya sauke idanuwansa a kanta, hakan ya tabbatar masa da zahiri ne. To, cewar Mashkur yana bin bayanta zuwa cikin gidan. Da sallama ya shigo cikin gida. Ammi da Hauwa'u suka haɗa baki wurin amsa masa. A kan tabarmar da Ammi ta nuna masa ya zauna, ita kuma Ammin tana kan kujerar tsugunno ta mata. Gaishe da Ammi ya yi, ta amsa masa cikin jin daɗi da nuna farin ciki. Iyayensa ta tambaya, ya amsa mata duk suna lafiya. Bayan gaisuwar shiru ne ya ɗan biyo baya. Kamin daga bisani Ammi ta masa godiyar kuɗin da ya bai wa Hauwa'u. Ranan nan, nuna mata yayi babu komai, sosai ta yaba da hankali da tunanin yaron. Dama wucewa na zo yi, shine na biyo mu gaisa, ya ce yana sunkuyar da kansa ƙasa. Dan shi sai da ya shigo cikin gidan ma ya ji gaba ɗaya nauyi da kunyar Ammin sun kama shi. Allah sarki, amma na ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan karramawa, Ammi ta faɗa cikin farin ciki. Ba komai, cewar Mashkur a hankali. Ga ruwa yayi Mashkur mai kuɗi, Hauwa'u ta faɗa tana ajiye masa jug da kofi a gabansa. Na gode, ya ce yana ɗan murmushi, don yarinyar ba dai surutu ba, kuma da bada dariya. Ita dai Amma da ido ta bi Hauwa'u. Bayan ya ɗan jima ya yi wa Amma sallama ya tafi ransa fari ƙal, duk da bai sake ganin mutuniyar tashi ba, don tun sanda ta shiga ɗaki ba ta ƙara fitowa ba. Tun daga wannan rana zuciyar Mashkur ta rasa sukuni, kullum cikin zaƙuwar son yin tozali da Zara yake. Hakan ya sanya daga ya ɗauki kwanaki kamar sati 2 haka sai ya ƙirƙiri zuwa gidan Ammi don kawai ya ga Zara. Ita kuwa Zara ba maganar da ke haɗa su sai gaisuwa, wataran ma idan ya zo baya ganin ta, ta tafi talla, wataran makaranta. Ammi ce ta fara fahimtar inda ya dosa, domin idan ya zo idan Zara ba ta nan sai ya ta ɗan kalle-kalle kamar dai akwai wani abu da yake nema, ko in Zara na nan ya yi ta satar kallonta. Wannan dalilin ya sa Amma fahimtar abin da ke tattare da Mashkur ɗin. Ta yi farin ciki sosai, ta yi matuƙar yabawa da hankali da tunanin yaron, ga kuma uwa uba tarbiyya. Sai dai tana son Zaranta ta yi zurfi a karatu, duk da ba wani hali ne da su ba, amma ta san Allah yana tare da su. Bayan shekara ɗaya, Zara sun kammala secondary school, ta ci exam sosai. Dama Zara akwai ƙwazo, sosai take mai da hankali akan karatunta. Yanzu sosai ta ƙara cika, komai nata ya ƙara bayyana, kyawunta ya ƙara fitowa. Idan ka mata kallo ɗaya ba za ka so ka ɗauke ido a kanta ba. Sosai take da kyan fata, sheƙi da ƙyalli. Idan ka ganta sai ka ɗauka 'yar gidan wani hamshaƙin mai kuɗi ce, yadda alamun hutu suka zauna a jikinta. Maza ne suka yo mata ca, abin har tsoro yake baiwa Ammi. Kullum cikin zuwa sallama da Zara ake. Hakan ya so ya ɗaga wa Amma hankali.
Duk da ta san irin tarbiyyar da ta baiwa 'yarta, amma duk lokacin da 'ya mace take a wannan mataki, dole sai uwa ta yi taka tsantsan, sannan ta mai da hankali da sanya ido sosai akan 'yarta. Domin kuwa mataki ne da yake sanya budurwa ta ji ita ma mace ce, tunda za ta fara kula samari. Idan ba a bar ta ta riƙe waya ba, to lokaci ne ta kai matsayin da za ta fara riƙe waya, kuma ita ce matakin komai. Bare yanzu zamani ya ɓaci, dole sai iyaye sun ƙara sanya ido sosai akan tarbiyyar 'ya'yansu. Sannan sun ƙara sanin da wane abokai ko ƙawaye 'ya'yansu ke mu'amala da su. Domin idan kana so ka san waye mutum ko kuma waye ɗanka ko 'yarka, to ka binciki waye abokinsa ko wace ce ƙawarta. To duk halin da ka samu abokin ɗanka ko ƙawar 'yarka da shi, to shi ne halayen da naka ɗan yake da su. Allah ka haɗa kowa da aboki na gari. Amin. Lokacin ne Mashkur shi ma ya fara tunanin sanar da Zara sirrin da ke cikin zuciyarsa, ko Allah zai sa ta amince da shi, gudun kar wani ya yi masa wuf da ita. Dan ya lura yanzu samari na dandazon zuwa neman a kira masu ita, dan ma dai wani lokaci in ya je gidan su Zara yakan ji an zo kiranta, sai ya ji Amma ta ce ba ta nan ta fita. Duk kuwa da Zara tana nan, ba kuma komai ke sanya ta yin hakan ba, sai lura da cewa yanzu masoyi na gaskiya ya yi wahala. Wasu kawai don su yi soyayya kawai ba don aure ba, wasu kuma don su lalata maka rayuwa. Bayan ya je gidan, ya shiga ya gaishe da Ammi. Kansa ya sunkuyar ƙasa, hakan ya sa Ammi tambayarsa ko akwai wani abu. Sai da ya ɗan nisa kafin cikin jin nauyinta ya faɗa mata yana son ganin Zara. Murmushi ne irin na manya ya kubce mata, don dama ta daɗe da gane inda ya dosa. Amsa masa ta yi da to, ya mata sallama ya fita zauren gidan domin jiran zuwan Zara. Ita kuwa Amma da kallo ta bi shi tana ayyana abubuwa a ranta. Tana jin za ta iya bashi Zara, duk da har yau bata san iyayensa ba, sai dai idan Zara ce ta ce ba ta son shi, domin ta yi alƙawari ba za ta taɓa mata auren dole ba. Ɗaki ta shiga ta samu Zara zaune tana duba littattafanta na Islamiyya. Hauwa'u na yin homework. Sanar mata ta yi akan ta je ta samu Mashkur yana zaure. Hijabi ta ɗauka ta kama fita, gabanta na dukan uku uku, don ita bata iya sakewa ko gidansu ya zo ba, bare kuma a ce su keɓe. To wai me ma zai ce mata? Ta ga dama ya fiye kallo, wannan dalilin ya sa ba ta zama a tsakar gida in yana gida. Da sallama ta shiga zauren, Mashkur da ke jingine da katanga ya amsa, shi ma gabansa na faɗuwa. Dan yana tsoro kar ta ƙi amincewa da shi, idan kuwa haka ta kasance bai san inda zai saka ransa ba. Tsawon shekara guda da wani abu yana dakon santa a zuciyarsa. Barka da fitowa Malama Fatima, ya ce cikin murya mai sanyi da ratsa zuciyar masoyiyarsa. Yana so ya yi amfani da kalamai masu zafi da jan hankali wajen sanar da ita halin da ya tsinci kansa a kan santa, amma ba kalaman yaudara ba, kalamai na soyayya wanda za su sa ta ji ita ma ta kamu da sansa. Yaya Mashkur, Amma ta ce kana kirana. Ta faɗa tana daga can ɗan nesa da shi, saboda ko da wasa Amma tana gargaɗinsa akan kusantar kansu ga kowane ɗa namiji. Takan faɗa musu duk rintsi duk wuya kar su yadda ko amince da kowane namiji wajen tsayuwa ko zama, kai ko da kuwa wajen miƙa wa mutum abu ne, kar su yadda hannunsu ya taɓa hannuwansu. Shi ma hakan da ta yi na tsayawa a ɗan nesa da ta yi sai ta burge shi, duk da dama ya san irin tarbiyyarsu. Fatima, ya kira sunanta ba tare da ya ɗora da wata maganar ba. Zara kuwa a yadda ya ambaci sunanta har sai da ta ji wani abu ya daki zuciyarta. Na'am, ta amsa masa tana mai ɗago kanta. Ai kuwa ta sauke su cikin nasa idanuwa. Da yake akwai nefa lokacin kuma da fitila a zauren. Dama wani saƙo nake tafe da shi wanda nake so na sanar da ke. Ina fatan za ki kalli saƙon nawa da idon basira kamar yadda na san ki da nazari da sanin abin da ya kamata. Kuma ina so kar ki dubi waye ni, sannan kar ki ji nauyi ko kunyar bayyana min gaskiya. Cewar Mashkur yana binta da kallo, ganin tana kallon ƙasa. A ransa yana ƙiyasta tabbas in ya aure ta, sai ya yi da gaske wurin cire kunyan nan, sannan zai samu damar morar soyayyarta. Don in har da kunyan nan, to ba zai samu yadda yake so ba, kunyar za ta rage masa jin daɗi. Ina sauraron ka, faɗa min wani saƙo ne. Zara da bata kawo komai a ranta ba game da saƙon nashi ba. Duk da dai ta ga wani sauye-sauye da gyara kalamai da yana magana, amma dai bata kawo zancen soyayya ne saƙon ba. Tana gani kamar ya wuce ajinta. Fatima, wallahi tunda na sanya idanuna a kanki zuciyata ta kamu da matsanancin sanki. Tsawon shekara guda da wani abu ina dakon soyayyarki a zuciyata. Ina jiran lokacin da zaki fara kula samari domin ni ma na kawo tayin tawa soyayyar. Ko Allah zai sa ki karɓi ƙoƙon barata ki zuba min sadaka. Ya faɗa yana zubar da gwiwoyinsa a ƙasa Tare da haɗe hannayensa wuri ɗaya alamar roƙo. Zara da ido kawai take bin sa, ganin sa durƙushe gabanta, wai don kawai yana neman soyayyarta. A take ta ji wani tausayinsa ya tsarga mata har cikin ƙahon zuciyarta. Shin ma wace ce ita da har zai duƙa don kawai ta karɓi soyayyarsa? Haba, duk macen da kyakkyawan matashi mai nagarta, ilimin addini da na zamani, mai sanin girma da sanin darajar ɗan adam da girmama na gaba har zai furta yana son ta, ta ce ba ta son sa. Ai duk macen da ta ƙi amincewa da soyayyarsa, to tabbas sai dai in ba ta da rabo. Ita kuwa ba za ta yi wasa da wannan damar da Allah ya bata ba, sai dai za ta ɗan ja aji, amma ba yadda ajin zai tsinke ba. Saisa saisa, domin ƴa mace sai da aji. Kin yi shiru Fati, don Allah ki ce wani abu, kar ki sanya zuciyata ta buga. Wallahi zuciyata cike take da fargabar amsarki. Ki ce kin amince da soyayyata, ko na ci gaba da rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali. Tabbas in kika ƙi ni, to lallai zan rayu cikin zulumi da damuwa har abada. Amma ki faɗi abin da ke ranki don babu takura ko dole, matuƙar ba kya so na zan haƙura ki auri wanda kike so. Don Allah yaya ka tashi daga tsugunnan nan, hakan bai kamata ba. In ka tashi sai mu yi magana. Amma yanzu ko Hauwa'u ta zo wucewa, ka san ta da surutu kamar ta ƙone a ka. Zuwa za ta yi ta faɗa wa Ammi, ni kuma Amma faɗa za ta yi min. Zara ta faɗa kamar za ta yi kuka, don ita wallahi tausayi yake bata. Ko farar shaddar da ke jikinsa baya tunanin za ta yi datti. Ni fa duk abin da kike faɗa ba komai ba ne. Dan an faɗa wa Umma na tsugunna miki, kawai dai zan tashi don kar a faɗa ta miki faɗa. Kin san bana son abin da zai ɓata ranki. Wani murmushi ne ya kuɓuce wa Zara. Lallai ta zama tauraruwa a cikin zaratan mata. Wai yau ita ce yaya Mashkur ke yi wa waɗannan daɗaɗɗen kalamai masu sanya mutum nishaɗi, ko bai shirya yin hakan ba. Daga zauren ya mata sallama ya ce da cewa Ammi ya wuce, sai da ya ga shigarta cikin gidan sannan ya kaɗa kansa ya tafi. Yana jin nauyin da zuciyarsa ke ɗauke da shi tsawon lokaci yau ya ragu, saboda ya faɗa wacce yake da burin sanarwa. Wurin abokinsa Ibrahim ya wuce, ya je yake sanar da shi yau dai Allah ya nufa ya sanar da wacce yake ƙauna buri da muradinsa. Sosai Ibrahim ya taya shi murna da faruwar hakan. Sannan ya masa fatan alkhairi akan Allah ya sa Zara ta amince da soyayyarsa. Ya ji daɗin addu'ar, suka taɓa hira, daga nan gida ya wuce. Bayan wata guda, soyayya ce mai ƙarfi ta ƙulla tsakanin masoyan guda biyu. Tun ranar da Zara ta faɗa Mashkur ta amince da soyayyarsa, daga lokacin ne farin ciki da soyayya mai wuyar fasaltuwa ta shiga tsakaninsu. So da ƙauna mai zafi suke nuna wa junansu. Babu ƙwauro ko algus a ciki. Duk kunya da kawaici irin na Zara, soyayyar Mashkur ta kawar da su, amma fa ta fannin soyayya, ba wai a rayuwar yau da kullum ba. A rayuwar yau da kullum kunyan na nan. Son Mashkur da ya mata kamun ƙafar kaza bata zata ba kuma bata tsammata ba. Kullum tamkar ana ƙara rura mata wutar sonsa. Haka shi ma yanzu har gidan su Zara ya zama tamkar gidansu. Kowane lokaci ya ga dama yana zuwa ya yi tozali da abar ƙaunarsa, wacce ta zama hanta da jini na jikinsa, wacce yake ji da ganin ba zai iya rayuwa ba matuƙar babu ita. Ita ma a nata ɓangaren haka ne. Ga waya da suke maƙale da juna, koyaushe cikin waya suke. Tun da ya siya mata wayar, duk da Nokia keypad ce ya siya mata daidai ƙarfinsa, amma ta nemi su maganin da ba ta yi wa mai iPhone. Sun zama jini ɗaya, sun zama tamkar abu ɗaya. Ɗaya baya iya yin komai sai ya sanar da ɗaya. Hatta amma uzuri take musu, saboda ta san soyayya abu ce mai wuyar sha'ani. Da zarar ta shiga zuciya, to abin ba sauƙi. Don ita ma ta yi soyayya lokacin tana ganiyar budurci. Ta san so tamkar saka abu ƙarami ne a cikin kwalba, ya dinga girma sannu a hankali har ya kai matakin da ba zai taɓa iya fitowa daga cikin wannan kwalbar ba, sai ko ɗin kwalbar za a fasa. Wannan kuwa abu ne mawuyaci. To kamar haka ne zukata ke kamuwa da su. Tun son na ƙarami har ya kasance a kullum yana ƙaruwa, ta yadda zai kai matsayin da fitarsa daga zuciya zai zama wahala. Wani ta sanadin haka zuciyarsa kan kamu da matsanancin ciwo, wani ma hakan zai iya zama sanadin kwantawarsa ciwo ko ma rasa rai. Allah ka kiyaye ka bar mu da masoyanmu. Son auren Zara da ya zama shine abu na farko da ya sanya Mashkur dagewa domin ya ga ya samu sana'a wacce zai iya riƙe iyalinsa da ita, tunda aikin gwamnatin ya masa wahalar samu. Halin da ƙasarmu Najeriya ke ciki yasa yanzu sai mutum ya kammala karatu shekara da shekaru amma aikin ya gagare shi, wanda hakan shine abin da ya faru da Mashkur ma, shekara 2 kenan da kammala karatunsa, amma har yau Allah bai sa ya samu aiki ba. Hakan ba ƙaramin damunsa yake ba, domin shi mutum ne da yake son ya taimaka wa iyayensa, domin sun sha wahala wajen ganin sun ba shi ilimi.
amma kuma ga yadda Allah ya tsara. Iyayen nasu ke masa nasiha a kullum cewa ba koyaushe mutum ke samun yadda yake so ba a rayuwa, bare yadda aikin gwamnatin ke wahala, wasu ma sai su ɗauki shekaru masu yawa da kammala karatu ba su samu aikin ba. Adashin da ya shiga da kuɗin hayar mashin ɗin da yake, yana ɗaukan adashin ya buɗe wurin sayar da shayi da biredi, kai har ma da indomi da ƙwai. Allah ya sanya wa sana'a albarka sosai, yake ganin buɗi a ciki. Sannan duk da haka yana fita hayar mashin ɗin. Yanzu yana ganin ya samu abin da zai kama ko da gidan haya ne, sannan ya yi auren ya riƙe iyalinsa daidai ƙarfinsa kafin a ga yadda Allah zai yi a gaba, domin bawa bai fidda rai daga rahamar Ubangiji. Duk da ya san Zara da Ammi na buri akan karatun Zara, amma shi in son samu ne baya jin zai iya jira har Zara ta kammala karatun gaba da sakandare. Ya fi so su yi aure in ya so ta ƙarasa karatunta a gidansa, domin hankalinsa baya kwanciya da zaman Zara babu aure, saboda kullum samari tururuwar zuwa neman soyayyarta suke, duk da ba kula su take ba, amma hankalinsa zai fi kwanciya a ce ta zama mallakinsa. Ya san amma ba za ta hana shi auren nata ba kafin ta gama karatu ba. Kamar yadda yake sanar da Zara, ita ma sai dai ta yi murmushi ta ce, "Sai abin da ka ce, habibi na." Dama yanzu ba ta yin talla, sai dai Hauwa'u ta yi, ga kuma yadda Mashkur ke taimaka musu sosai. Sannan kuma yanzu amma har abinci take dafawa ana siya a cikin gida, da wannan suke rufa kansu asiri, don dama rayuwar sassauƙa ce babu ƙarya a ciki. Zara ta samu admission a ABU, ita da ƙawarta Hannatu. Gabaki ɗayansu ba su da wasa da karatu, domin dama sun ɗauki karatun da muhimmanci, hakan ya sa ba ruwansu da kule-kulen samari, bare biyan 'yan mata, 'yan ƙarya, wanda dama ba wai karatun ne ya kawo su ba. Zaune suke a ƙarƙashin wata bishiya suna ƙoƙarin ƙarasa wani assignment da za a karɓa in an jima. Wata mota ce ta zo daidai inda suke zaune za ta yi fakin, sai kuwa ta shiga wani ruwa da ke kwance a wurin. Gaba ɗaya ruwan nan sai jikin su Zara, gaba ɗaya ya ɓata musu kaya, musamman ma Zara, don ruwan har jikin fuskarta. Ga kuma tun tsayawar motar na cikin motar bai fito ba. Sannan glass ɗin motar baƙi ne wuluk, ba ka iya ganin na cikin motar. Kallon jikinsu suke suna kuma kallon motar. Banda kiɗa babu abin da ke tashi daga cikinta. Sai aka shiga kallon kallo tsakanin Hannatu da Zara. Zara da abin ya ƙular da ita, musamman ma da ta ga babu alamar ma wanda ya musu laifin ya karɓi laifinsa. Tunda aƙalla ai ya fito ya ba su haƙurin abin da ya musu. Gashi gaba ɗaya idanun mutane ya dawo kansu. Wasu sai dariya ma suke musu. A harzuƙe Zara ta tashi ta nufi motar, don ta daɗe ba ta ga rainin wayo kamar wannan ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kina fama da fitar farin ruwa ne ko kuma ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba ko kuma buɗewar gaba, wato fitar iska ta gaban mace, ko kuma matsalarki shi ne ɗaukewar ni'ima ko kuma ɗaukewar sha'awa. Idan kin san kina fama da waɗannan matsalolin, to wannan sirrin naki ne. Idan na ce ciwon sanyi, ina nufin infection. Wasu da yawa ma ba su san menene infection ɗin ba, balle sanyin. Sai ka ji da yawa mata suna cewa, ni ba ni da sanyi, ni dai matsalata kawai ba na sha'awa, wato ba na samun gamsuwa da maigidana. Sannan kuma ba ni da ni'ima ko kaɗan, ga shi gabana ya buɗe. To ‘yar uwa, waɗannan duka matsalolin sanyi ne. Kina amfani da magunguna iri daban-daban, amma ba sa miki aiki, wannan ma matsalar sanyi ne. Domin shi infection wato sanyi ba a iya banɗaki mara tsafta ake ɗaukansa ba. Muna iya ɗaukan infection daga jikin mazajenmu domin suna fita su je su yi amfani da banɗakin da ba shi da tsafta, sannan su dawo su yi mu'amalar aure da mu. Sannan infection yana da illoli iri daban-daban wanda wani ba zai nuna miki ba har sai ya miki chronic ko kuma ya lalata miki gabanki. Ya saka miki fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba, ƙurajen gaba, sannan kuma a duk lokacin da za ki yi mu'amala da mijinki, ki dinga jin zafi. Ga masu cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection har na gaji, to ‘yar uwa, maganin infection suna suka tara. Kin taɓa amfani da maganin infection ɗin Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata? Idan dai kina fama da wata matsala a cikin gabanki, To ga maganin matsalarki, domin wannan shi ne mutuncinki kuma darajarki. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection wato sanyi, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.